Hadisi ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 3731, kuma yana Sahihul Adabil Mufrad, littafin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 716. Ma'aqil bin Yasar yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'aqil bin Yasar ya ce in talaqtu ma'a Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ni da sayyidina Abubakar, in ji Ma'aqil, wata rana ni da sayyidina Abubakar muka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da muka zo gurin manzon Allah, fa qala, sai Annabi ya ce, ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, la shirku fikum akhfa min dabibin namli. Lallai ina tabbatar maka shirka a cikin ku ko musulmai, ɓuyanta ya fi na rarrafan tururuwa. Wato abin da Annabi yake nufi shine yanda ba ka iya jin tafiyan tururuwa, haka nan ba ka iya jin tafiyan shirka cikin musulmai. Wato haɗarin shirka yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, la shirku fikum akhfa min dabibin naml. Shirka a cikin ku ko musulmai ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa. Sai sayyidina Abubakar ya ce, wa hal shirku illa man ja'ala ma'a Allah ilahan akhar? Ya Rasulullah, ashe akwai wani abu da ake ce ma shirka sabanin sanya ma Allah abokin tarayya? A yi ma Allah abokin tarayya ina shi ne shirka. Ashe akwai wani abu daban? فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سي النبي والذي نفسي بيده، na rantse muku da wanda rayuwata take hannunsa, la shirku akhfa min dabibin naml. Manzon Allah ya ce lalle shirka ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa, wato ya ƙara ƙarfafa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita masa wannan magana. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la shirku akhfa min dabibin namli. Lalle shirka cikin ku ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa. Sai Annabi ya ce masa, ala adulluka ala shay'in idza qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu? Kana so in nuna maka wani abu wanda in ka faɗi abin nan to Allah zai kawar maka da shirka mai yawa da kuma kaɗan, wato komai yawan shirka Allah zai kawar maka ita. Allah zai raba ka da shirka mai yawa da kuma kaɗan. Sai Annabi ya ce masa, qul, ka ce, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina neman tsarinka kada in yi tarayya da kai ina sane, kuma ina neman gafaranka shirka da na yi da kai alhali ba na sani. Kun ga ashe mutum yakan yi shirka da Allah a halin rashin sani, kuma yakan yi shirka da Allah da gangan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Abubakar, idan ka riƙe wannan addu'a to Allah zai raba ka da shirka komai yawanta kuma komai ƙanƙantanta. Mutumin da yake son ya samu addu'a wadda za ta taimaka masa ikhlasi, ya samu tsarkakan zuciya, abin da zai yi ya yi shi domin Allah, to sai ya riƙe wannan addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wata riwaya da take cikin Sahihu Targhib, hadisi na 36, riwayar Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda. Abu Musa al-Ash'ari yake, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawm. Wata rana manzon Allah ya yi mana wata huɗuba, Ya yi mana wata huduba, faƙala sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu hadha shirka, ku kiyaye wannan shirka. Annabi ya gaya masa habbai ya ce ku kiyaye wannan shirka. Fa innahu akhfa min dabibin naml, saboda ita shirka tafiyar ta cikin al'umma, tafiyar ta fi ɓuya fiye da rarrafen tururuwa. Wato takan saɗaɗa cikin al'umma a lokacin da suka rafkanna. Mutane suna tamanin suna da cikakken tauhidi, alhali kuma suna cikin shirka ba su sani ba. Faƙala lahu man sha Allahu an yaqul. Abu Musa al-Ash'ari ya ce cikin sahabbai sai wani ya masa wata magana, abin da Allah ya nufa zai yi tambaya. Wani sahabi ya yi tambaya ya ce, wa kaifa nattaqihi wa huwa akhfa min dabibin naml ya Rasulullah? Ya manzon Allah, ka ce shirka a cikin musulmi ɓuyanta wato ya fi na rarrafin tururuwa. To idan kuwa haka ne, ya za a yi mu kiyaye ta? Domin farkon maganar annabi ce musu yayi ittaqu hadha shirka, ku kiyaye wannan shirka. Shine ya ce to tunda kuwa tana da tsananin ɓuya, har ma mutum yakan yi ta ita shirkan alhali bai sani ba, ɓuyanta ya fi na rarrafan tururuwa, to ta ya za a yi mu kiyaye ta? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kulu, ku riƙa faɗin wannan addu'a, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku riƙa wannan addu'a kuna cewa ya Allah, muna neman tsarinka, kada mu yi shirka da kai da gangan muna sane, kuma muna neman gafararka shirkar da muka yi da kai alhali ba mu sani. Waɗannan hadisai guda biyu duk sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a ku duba haɗarin shirka, tana da tsananin haɗari. Akwai mutane da yawa da suka saki jiki cewa ba sa shirka. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haɗarinta yana da girma, tana rarrafawa, tana faɗaɗawa tsakanin al'umma a halin rashin sani, wasu kuma tana samun su ma da gangan su aikata ta. Annabi ya ce abin da kawai zai maka garkuwa da ita shine hattara da kuma wannan addu'a. Da'iman musulmi ya kasance cikin hattara, sannan kuma ya koyi wannan addu'a wadda annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karantar. Ita addu'an ba ta buƙatan a yi wata sallah, ba ta buƙatan wani aiki, kawai ka yi ta yadda annabi ya ce a yi. In ka saka ta cikin sallah to ka kyauta. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Yana da kyau ku saurari wannan darasi. Akwai wata ƙa'ida ta karɓan addini. Allah Maɗaukaki ya yi ma karɓan addini ƙa'ida. Kafin Allah ya karɓi addininka kuma kafin ya baka lada a kiyama, dole sai an samu wannan ƙa'ida. Wajibi ne mu santa. Kuma kun sani addu'a kanta ita ma addini ce. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ma ibada. Ƙa'idar karɓan aiki kuma ƙa'idar da ake dubawa kafin a bawa mutum lada a kiyama ita ce ayar ƙarshe ta suratul kahfi. Allah Maɗaukaki ya kawo ayar a ƙarshen suratul kahfi. Malaman Ƙur'ani suka ce ayar da ta zo a ƙarshen sura tana da muhimmancin gaske, domin somari ne Allah ya sura. Qul innama ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wannan aya tana ƙarshen suratul Kahfi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul innama ana basharun mislukum. Ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu ni mutum ne kamar ku. Annabi Muhammad mutum ne. Innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kawai kaman ku. Bambanci na da ku, yuha ilayya, ana min wahayi. To fa an yi min wahayi. Annama ilahukum ilahun wahid. Lalle abin bautanku abin bauta ɗaya ne. Sai Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan ya samu rabo a wajen ubangijinsa a kiyama, wanda duk yake son ya samu rabo mai kyau a wajen ubangijinsa ranar tashin kiyama, to ya kiyaye ka'idan nan, falyamal amalan salihan. Aikin da zai yi, duk abin da aka ce masa addini, to ya yi shi aikin ƙwarai. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada yayi tarayya da wani a cikin bautan ubangijinsa. Kun ga an samu abubuwa guda biyu. Allah yana faɗan wannan aya, shikenan sura ta ƙare. Kun ga magana tana da nauyi. In dai kana son a kiyama ka samu rabo ta sallarka, ta azuminka, ta hajjinka, ta addu'arka, duk wani aiki da kai na addini, in dai kana son a kiyama Allah ya karɓa ya baka lada, to ga ka'idoji guda biyu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ka'idar ita ce abin da za ka aikata, ka aikata mai kyau. Sannan na biyu, in ka yi mai kyau ɗin, ka yi aikin ƙwarai, to a samu tsarkakan zuciya. Kada a samu ka aikata wannan aiki da wata manufa saɓanin Allah. In wata manufa saɓanin yardan Allah ta shiga zuciyarka, aiki ya ɓaci. Ƙa'idoji guda biyu ɗin nan dole mu kiyaye. Malamai suka ce aikin ƙwarai shine wanda ya dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don duk wani aikin da Annabi bai karantar da shi ba, wannan ba aikin ƙwarai ba ne. Kar ku manta, Annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Don haka duk abin da mutum ya aikata, in dai ya kasance Annabi bai karantar da shi ba, to yayi aikin banza. Duk abin da mutum ya aikata in dai da sunan addini, na farko kenan. Don haka aikin ka ya dace da karantarwar manzon Allah, sannan kuma manufarka ta kasance neman yardan Allah. Waɗannan su ne hannaye biyu na sikeli na gwada nauyin aikin mutum a ranar kiyama kafin ya samu rabo. Kowa ya tashi a kiyama, sallarsa sai an ɗora ta kan wannan sikeli, azuminsa sai an ɗora kan wannan sikeli, duk abin da ɗan adam ya aikata. Kuma kun san rayuwar musulmi baki ɗaya addini ce. Qul inna salati
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
la sharika. Don haka rayuwar musulmi baki ɗaya addini ce. Haka Allah ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin haka duk abin da ka aikata a ranar tashin kiyama, Allah zai ɗora shi akan wannan sikeli. Da farko aikinka ya yi daidai da karantarwa Annabi. In aka samu ya yi daidai, to sai kuma a duba zuciyarka, da wace manufa kai wannan aiki. Idan aka rasa ikhlasi, wannan aiki ya ɓaci komai kyansa. Ka duba Al'amru bil Ma'ruf na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 25, da kuma Taysirul Aziz al-Hamid sharhu Kitab Tauhid, shafi na 525. Idan aiki ya saba ma sunna, ya zama bid'a. Sannan kuma idan manufa ta ɓaci, mutum ya aikata wani aiki da wata manufa saɓanin neman yardan Allah, to shikenan wannan aikin ya zama shirka. Saɓanin sunna bid'a, idan kuwa manufa ta ɓaci, shirka ta shigo. Domin haka duk abin da za ka yi, ka tabbata kana yin sa ne don neman yardan Allah kaɗai. Al-Imamu Sauri Allah ya ji kansa, ya ce su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda tsananin tsoron haɗari na shirka, kanu ya ta'allamuna niyyata lil amali kama ya ta'allamuna al amala. Kamar yadda suke koyon aiki haka nan suke koyon niyya. Sahabban Annabi, kana zuwa ka koyi yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake fidda zakka. To su kaɗai suke koyo ba, suna ƙoƙarin koyon gyara niyya. Domin bayan ka koyi aikin, to kuma sai ka koyi gyaran niyya. Ka duba Qutul Qulub na Abu Talib Makki, mujallal na 2, shafi na 310. Me yasa sahabbai suke koyon gyara niyya? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da yawa. Misali, hadisi na farko yana Sahih Muslim, ya ce kullu abdin ala ma mata. Ta 14, Annabi ya ce yub'athu nasu ala niyyatihim. Za a tada mutane a kiyama ne akan niyyarsu, ba akan aikinsu ba. Kahi kowa sallah, kahi kowa azumi, amma a lahira sai a tashi ana duba niyya, ba yawan aikin ba. Ya subhanallah. Sahihul Jami, hadisi na 842, manzon Allah ya ce yuhsharun nasu ala niyyatihim. Za a tada mutane daga kabari akan niyyarsu, sannan kuma za a tara su a filin hisabi akan niyyarsu. Allah ya ce mana qul kullun ya'malu ala shakilatihi.
يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ya ce qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Ka gaya musu kowa yana aiki ne akan niyyarsa. A fassaran Qatada, ka duba tafsirin Ibn Kathir. Kowa ka gani yana aiki ne a bisa kafadar niyyarsa. Idan niyyar ta yi kyau shi kenan, in niyya ba ta yi kyau ba aikin banza ne. Allah ya ce fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Don haka ubangijinku ne yafi sanin waye fi wato bin tafarki wanda yake shiryayye. Kai a duniya kai dai ka ga mutum, kai dai ka ga mutum, waye san shiryayye? Sai Allah. Saboda ta yiwu ka bi sunnar Annabi ɗin sau da ƙafa, amma manufarka ba neman yardan Allah ba. A ranar tashin kiyama ba ka da rabo. La hawla wala quwwata illa billah. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. Akwai shirka wadda ta rarrafa cikin al'ummar musulmai a yanzu, har yanzu mutane da dama ba su bata ba, har yanzu ta fannin addu'a. Shi yasa da ce muku zan tsawwala magana a kai, da fatan Allah Maɗaukaki ya sa mu gani. Da dama mutane sun faɗa ma shirka, kai malamai ba su tsira ba daga wannan shirka, bare kuma jahilai. Mutum ne zai gina gida, amma kafin ya shiga sai ya kira malamai su sauke mar Ƙur'ani a ciki. Don Allah in tambaye ku, Ƙur'anin nan da aka karanta, an karanta shi don lahira ko duniya? Ku bani amsa. Ƙur'anin da aka karanta kafin ka shiga gida, an karanta shi don duniya ne ko don lahira? Wannan karatu na banza ne, babu rabo a kansa a ranar tashin kiyama. Sannan kuma bid'a ne, don manzon Allah bai taɓa yin haka ba, sahabbansa ma ba su taɓa yin haka ba. Mutum ne yake da buƙata ko wata damuwa, yana da buƙata ko wata damuwa, sai ya ce a karanta masa Qur'ani. Shin karatun Qur'ani nan don lahira aka yi koko don duniya? An yi shi don duniya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Mutum ne yake da damuwa, wani malami ya ce ga wani laƙani na filfilu ne, in ka yi su za ka samu biyan buƙata. Waɗannan na filfilu da aka yi, an yi su don lahira ko duniya? Mutum yake da buƙata, sai malami ya ce masa ya kamata ka tura mu umara. La haula wala quwwata illa billah. A maka roƙon Allah. Malaman sunna sun zama dillalan umara.
Illa dan umara. Malaman sunna wallahi wani na yi bai sani ba, wani kuma da gangan yake. Subhanallah. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. To ita wannan umara da aka yi don lahira aka yi ta ko duniya? Daidai ne ka bawa malami kujeran hajji, in ka yi haka ka kyauta. Daidai ne ka biya wa malami umara, ba ma malami ba, kowane mutum ka biya masa umara ka kyauta, amma kada ka yi ma wannan umara sharadi. Ce na baka kujera ne don ka roƙan min Allah, an gama, lahira baka da rabo. Wallahi babu rabo. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Inda duk manufa ta canza daga neman yardan Allah, aiki ya ɓaci, Allah bai bukatansa. La haula wala quwwata illa billah. Kada ku manta hadisin da yake cikin as-sahiha, hadisi na 52, inna Allah la yaqbalu illa ma kana khalisa wa btugiya bihi wajhuhu. Allah bai karɓan wani aiki sai wanda aka tsarkake zuciya a kansa, kuma ba a nemi wata buƙata ba illa kawai neman yardansa. Shi kenan, banda wannan Allah bai karɓa. Don haka jama'a, babu wata ni'ima da Allah ya ma ɗan adam a duniya wadda ta fi ikhlasi, babu ita. Allah ya gyara maka zuciya, wannan ni'ima ta fi komai girma. Wannan ma maganar manzon Allah ce, tana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 917, Sahihul Jami, hadisi na 3632. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairun min al-afiya. Manzon Allah ya ce abin da yafi a duniya, alkhairinsa yafi yawa, shine Allah ya baka ikhlasi, ya gyara maka zuciya, shikenan. To bayan gyara zuciya, babu wata ni'ima, babu wani alkhairi da za a ba wa ɗan adam wanda yafi Allah ya bashi lafiya. Wanda Allah ya bashi lafiya ya gama tara masa ni'ima, ba dukiya ba. Shi yasa annabi ya ce fasalullah al'afiya, ku roki Allah ya baku lafiya. Domin daga ikhlasi, gyaran zuciya, sai kuma lafiya. Allah ya gyara maka zuciya, ya baka lafiya, kaga shikenan sai ka samu lahira. Allah shi samu gani. Wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lam tu'tu shay'an ba'da kalimatil ikhlas misl al-afiya. Lam tu'tu shay'an ba'da kalimatil ikhlas misl al-afiya. Ba a taɓa muku kyautan wani abu ba bayan kalma ta ikhlasi, kalmar tauhidi, bayan Allah ya gyara muku zuciya, to babu kyautan da za ku samu wadda tafi lafiya. Don haka Abu Ishaq al-Ajurri yana cikin malaman sunna na farko, Allah ya ji kansa, ya ce a azu shay'in fi dunya al-ikhlas. Abin da yake wuyan ka same shi a duniya shine ikhlasi. Ka tara mutum 1000 kana lalube, da wuya ka samu mutum guda. Ya subhanallah, mutum 1000, in ji wannan malami, da wuya ka samu mutum guda wanda zuciyarsa ta gyaru. Wani kafin ya yi aikin yana da kyakkyawar manufa, amma lokacin da ya fara aikin sai manufar ta lalace. Don haka kafin ya gama aikin ya ɓata abinsa. Wani kuma zai fara aikin da kyau, yana da kyakkyawar manufa, ya gama aikin da kyakkyawar manufa, bayan shekara 30 sai ce kai, da kuwa ina ƙoƙari wajen nafi filin dare, aiki ya ɓaci. Domin dama ya yi aikin ne don ya sanar da mutane. Ashe ko da ka gama aikin ma, aikin naka yana rataye, sai ka mutu da ikhlasi a zuciyanka sannan a tabbatar maka ka samu rabo akan aikin. Da zaran ka faɗa da na taɓa yin kaza, sai a ce to aikin dama ba don Allah aka yi ba, ku bashi abinsa. Abu Sulaiman Darani ya ce tuba liman sahhat lahu khutwatun wahida la yuridu biha illa Allah. Ma dalla ga mutumin da aka samu yayi taku ɗaya a duniya, taku ɗaya a duniya yayi wannan taku ba da wata manufa ba sai kawai don ya samu yardan Allah, to wannan mutumi akan takun nan sai ya tafi aljanna. Babu abin da yake da wahala Kamar ikhlasi, jama'ar musulmi. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Don haka ku riƙe wannan formula da kyau. Duk wata ibada in dai ana yin ta ga Allah, ta farilla ko ta nafila, in mutum ya yi ta don duniya ya yi shirka. Wannan shi ne formula. Ko mece ce, duk wata ibada ta farilla ce ko ta nafila, in ka yi ta da nufin duniya ka yi shirka. Shi yasa annabi ya gaya masa sayyiduna Abubakar, la shirku fikum akhfa min dabibin nam. Manzon Allah ya ce shirka a cikin ku ko musulmai motsinta ya fi ɓuya fiye da rarrafan tururuwa, saboda haɗarinta. Domin manufa in ta canza shirka ya shigo. Allah shi kare mu. Wannan maganar ba ni na kirkiro ba, ai kun san Fathul Majid ko? Fathul Majid. Musamman malamin yayi babi, babu min shirki iradatul insani bi amalihi dunya. Yana daga shirka mutum yayi nufin samun duniya da aikinsa. Da zaran kayi nufin samun duniya da aikinka to kayi shirka. Sai ya kawo aya tukuna a farkon babin kafin ma ya ci gaba da bayani, ayan da take suratu Hudu, man kana yuridu hayata dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Ya kawo wannan aya, ita ce ta farko a babin. Yana daga shirka mutum ya yi nufin samun duniya da aikinsa. Babi guda sunansa kenan a Fathul Majid. Sai ya kawo ayan nan, Allah ya ce man kana yuridu hayata dunya wa zinataha, wanda manufarsa ita ce ya samu duniya da ƙawarta. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, to su za mu cika musu ayyukansu a duniya din, tunda dama sun yi ibadar don su samu duniya ne ko, to za mu ba su abin su a duniya. Wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a rage komai ba, za a biya musu cif. Me ya ce a gaba?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kun ga waɗannan a lahira ba su da komai sai wuta. Duk sallar mutum, duk ibadarsa, komai iliminsa, idan addininsa manufarsa da yake yi shine ya samu duniya, to iyakar rabonsa kenan duniya. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan su ne waɗanda a lahira ba su da wani abu banda wuta. Wa habita ma sana'u fiha, kuma abin da suka aikata a duniyan ya lalace. Wa batilun ma kanu ya'maluna, kuma abin da suka kasance suna aikatawa batacce ne, don haka a lahira ba su da rabo. Don Allah ku nemi wannan babi na Fathul Majid ku karanta da kyau, akwai haɗari mai girman gaske. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. Wannan aya tana suratu Hudu, akwai wata kuma a suratul Isra'i, man kana yuridu al-ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah ya ce man kana yuridu al-ajilata, wanda yake son ya samu ni'ima ta garaje, ita ce ta duniya. Ni'imar da ake neman ta da garaje ita ce al'ajila, maza maza mutum na son ya samu. Wanda manufarsa ita ce ya samu ni'ima ta nan duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai mu ga hanzarta mu bashi a duniya abin da kuma mu muka yi nufi, ba kuma shi abin da ya yi nufin ba. Kaga mutum in yayi aiki da nufin ya samu duniya, to Allah zai bashi abin da Allah ya yi nufi ne, ba abin da shi ya yi nufi ba, zai bashi a duniya. Sai kuma ya ce liman nuridu, ga wanda muka yi nufi. Don haka babu mamaki ma ya gama aikin Allah bai biya mar buƙata ba. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan ku a lahira mu saka masa wutar jahannama, yaslaha, ya shige ta, mazmuman, yana aibantacce, madhuran, Yana wanda aka nisan daga rahamar Allah. Allah shi kare. Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda ko yake nufin ya samu lahira, aikin da duk yake yi nufin sai ya samu kiyama, sadakarsa, sallarsa, addu'arsa, azuminsa, komai yayi nufin sa Allah ya bashi lahira. Wa sa'alaha sa'aiha, kuma yayi aiki irin wanda ake yi don a samu lahira. Wa huwa mu'min, yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan aikin su abin godiya ne a kiyama. Allah shi samu iya. Sai hadisai da yawa, hadisai da dama. Duba as-sahiha, hadisi na 950, sahih sunan Ibn Majah, mujallad na 2, shafi na 524, sahihul jami, hadisi na 6510, sahihul targhib, hadisi na 3168, sahihu mawarid zam'an, hadisi na 72. Ga littattafai hadisan na nan jingim. Hadisin Anas bin Malik, annabi ya ce man kanatil akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama ita ce manufarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, kar ma ya roki Allah arziki, Allah zai samar wadata a zuciya. Wa jama'a lahu amrahu, kuma Allah zai haɗa kan al'amarinsa, ba abin da zai rikice mar, ya zama kawai neman lahira kake, ƙyale duniyar ga Allah, kar ma ka roƙe shi ya baka komi, in ji manzon Allah. Man kanat al-akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama damuwarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, Allah zai sa wadatarsa cikin zuciyarsa. Wa jama'a lahu amrahu, kuma ya haɗa masa kan al'amarinsa. Mutane su yi ta ƙoƙarin su ga bayan shi su kasa, ai ta ƙoƙarin faɗa da shi ba a cin nasara. Dalili saboda manufarsa ta gyaru, manufarsa kawai neman yardan Allah. To sai Allah ya shirya masa al'amarinsa. Manzon Allah ya ce wa atathu duniya, duniyar sai ta zo masa, wa hiya ragimatun, ba ta so duniyar, ba ta so, haka Allah zai koro ta ya ce je ki gurin shi, bai ma roƙa ba. Wa hiya ragima. Sai annabi ya ce wa man kanat ad-dunya hammahu, amma mutumin da duniya ta zama damuwarsa, ja'ala Allahu faqarahu baina ainihi, Allah zai sa talaucinsa a tsakanin idanun shi. Komai addu'ansa Allah zai sa talaucinsa a tsakanin idanunsa. Wa farraqa alaihi amrahu, Allah ya rikita al'amarinsa. Yau yana gun wancan boka, a ce ya je wannan tsatsuba, ya tafi gun wannan malami, a ce ya je yayi wannan, sai ya ɗauki shekara 30 abubuwan sun kasa gyaruwa. Allah ya raba al'amarinsa saboda buƙatar sai samu duniya, don haka al'amarinsa ba zai taɓa yin kyau ba. Wallahi jama'a, ko ba ku roƙi Allah ba zai ba ku duniya, matuƙar kun yi fatan ku samu rabonsa a kiyama. In ji manzon Allah. Sai annabi ya ce walam ya'tihi min ad-dunya, sannan kuma ma ba zai samu duniyan ba. Babu abin da zai zo masa na duniya illa ma qaddara lahu, sai fa abin da aka kaddara masa tuntunin nan. Duk wannan kewaye kewayen da yake ya tafi gun bokaye, bai samun komai sai abin da Allah ya riga ya kaddara masa shi za a bashi. Kuma ya tashi a lahira zuciyar dama ta ɓaci, ayyukansa gaba ɗaya manufarsa ya samu duniya, don haka bashi da rabo a kiyama. Allah shi kare mu. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. النبي صلى الله عليه وسلم يا غرغديم كدوب مسند إمام أحمد يا كاو حديثي wanda yake cikin sahih sunan sahih Ibn Hibban, yana sahihu targhib hadisi na 23. Asalin wannan hadisi wasiya ce annabi ya yi ma Ubayy bin Ka'ab, ɗaya daga cikin sahabbansa. Wata rana annabi ya ce ma Ubayy bin Ka'ab, Bashir hadhihi al-ummata bis-sana'i wad-din war-rif'a. Ubayy bin Ka'ab, kai albishir ga wannan al'umma, al'ummar musulmai, ka musu albishir. Allah zai ba wa musulunci kasaita, zai ba musulmai kasaita, waddini kuma Allah zai ba su ƙarfin addini, warif'ata Allah zai ba wa musulmai ɗaukaka a duniya, wa tamkina fil ardi kuma Allah zai tabbatar musu mulki duk duniyan nan.
Annabi ya gaya wa Ubay bin Ka'ab, ya ce ka gaya wa al'ummata, jama'a ku saurara, wallahi akwai ranar da musulunci za ta mallaki duniya, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi wa al'ummata albishir da ƙasaita da ƙarfin addini da ɗaukaka da tabbatar mulki a duniya, dukan waɗannan musulmai za su samu, amma ka gargaɗe su, ka yi musu gargaɗi. Faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya, duk cikin musulmi wanda ya yi aikin da ake yin sa don a samu lahira, ya yi shi da manufa na samun duniya, lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira fa ba shi da rabo. Kun ji abin da annabi ya gaya ma Ubay bin Ka'ab. Faman amila minhum, duk wanda aka samu cikin musulmi ya aikata wani aiki, amal al-akhirati lid-dunya, aikin da ake yi don a samu lahira, shi sai yayi wannan aiki don ya samu duniya, lam yakun lahu fil akhirati min nasibun, a lahira ba shi da rabo. Kun ji manzon Allah ya gama magana ko? Da bakin sa ya ba da ka'ida, duk wani aiki da ake yi don a samu lahira, in mutum ya yi shi da nufin ya samu duniya, ba shi da rabo a kiyama. Ku duba Dar'u Ta'arudul Manqul ma'a Sarihil Ma'qul na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na 6, shafi na 66, ya ba da labarin Abu Hamid Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali wata rana labari ya iso masa cewa in har mutum ya tsarkake ibadarsa domin Allah na kwana 40, tafajjarat yanabi'ul hikmatu min qalbihi ala lisanihi. Duk mutumin da ya samu damar ibada tsarkakakkiya mai cikakken ikhlasi na kwana 40, tafajjarat yanabi'ul hikmati min qalbihi ala lisanihi, Allah zai bashi ilimi. Wato in kana son ka samu ilimi, ka tsarkake ibada na kwana 40 kuro. Labarin nan ya iso ga al-Imam al-Ghazali, wanda kun san al-Imam al-Ghazali malami ne wanda ya tarihi. Labari ya iso masa haka, wato har in mutum yana son ya yi ilimi, ya samu hikima, ilimi mai ƙarfin gaske, to ya tsarkake addini na kwana 40. Kun san a yanzu akwai wata addu'a ma da ake don haddan Qur'ani. Da za ka yi wannan addu'a don ku addu'an ma bata inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yana cikin ƙarshen tafsirin Ibn Kasir, babin da ya yi musamman na fadailul Qur'an. To shi al-Imam al-Ghazali da ya ji wannan labari cewa idan aka yi ikhlasi na kwana 40 za a samu ilimi, ya ce fa akhlastu 40 yawman, sai ko na tsarkake ibada na ka'in da na'in, na tsaya duk abin da zan yi ba na yin sa da wata manufa sai don samun lahira kawai, ba na komai don duniya, duk abin da zan yi neman lahira nake. Yace sai da na gama kwana 40, falam ya tafajjar shay'un, a babu wani abin da ya bubbugo na ilimi daga zuciyata zuwa harshe, shiru. A lafiya. Fa zakartu zalika li ba'd al-arifin, sai na nemi wani malami, gafarta malam, ni fa ga labarin da ya iso min, ko labarin bai tabbata ba ne? Malamin ya ce eh to ta yiwu ya tabbata. Me ya faru? Yace na gama ilimin bai samu ba. Sai ce ka san dalili? Yace ban sani ba. Yace innaka innama akhlasta lil hikmati wa lam takhlus lillah. Ka tsarkake ibadanka na kwana 40 don ka samu ilimi ne, baka tsarkake ibada domin Allah ba. Don haka yasa Allah ma bai baka ba. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake fa idza qasada, idan mutum yayi nufi an yukhlisa lillahi li yasira aliman aw arif.